A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda na gabata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatu Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha mai albarka ba tare da samun wata matsala ba. Al'ada wannan tashar shine gayyato bayan Allah na kowanne sasanni, na kowanne ɓangare, daga manya, yara, matasa da waye, duk muna gayyato su mu tattauna da su domin mu ji gwagwarmayar da suka yi a rayuwa da kuma ɗaukar wata izina a cikin rayuwar da suka gabatar. To a yanzu ma ga baƙo a daidai kusa da ni a gefe na, wanda zan so Malam Mahmud ka yi sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Lafiya ƙalau.
Ga kai yanzu a Ansar Da'awatu Sunna, wannan tasha mai albarka wacce tasha ce ta matasa. A kullum burin wannan tasha shine a gayyato matasa domin a tattauna da su, domin dama tashar tasu ce. Duk wani program da zaga ana gabatarwa ya shafi wannan matasa ne, domin dama su matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Mahmud, zan so ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice, tun daga haihuwa, inda aka haife ka, da shekarunka da unguwarka da sauransu. Zan so ka gaya masu sauraro wannan al'amari kafin mu zo da tambayoyin da za mu yi na gaba kuma.
To masu kallon mu, sunana Mahmud Bashir.
Na.
Ina nan, an haife ni a garin Katsina.
Na.
Shekara ta 2009.
Na.
A local government Malumfashi. Sai muka zo nan Kano.
Shekara nawa kenan 2009?
Shekara ta 13 kenan.
13 ko? To masha Allah.
Sai ga nan da bayan shekara kamar 15 muka dawo Kano da zama nan unguwar Rijiyar Zaki.
Su mahaifanka kenan?
Eh, suka dawo Rumfar Shehu, muka dawo Rumfar Shehu. Saboda aiki ne ya dawo da mu, da yanzu muna can. Muna nan zaune nan layin Ibrahim Khalil.
Na. To ɓangaren karatu kuma fa, a Islamiyya da kuma boko, kafin mu zo boko ɗin. Islamiyya fa an yi?
Eh, an yi Islamiyya. Na yi nan Zainab Memorial School daga aji 1 zuwa aji 4. Sai wata makarantar boko boarding ta kama ni, sai aka cire ni.
Na. Yanzu kana yin makaranta kenan ta boko?
Eh.
To, makarantar boko kake ko? Boarding?
Eh.
Na ji an ce kamar ma soja ne ko? Air Force kake yi ko?
Eh, na Air Force.
Eh, to kaga wannan soja yake so ya zama. Makarantar soja yake a halin yanzu. Aji nawa ne kake yanzu?
Ina JS3, nan JSS.
Yanzu shi kun yi hutun wannan kuka yi? Plus ma ake ce mata ko?
JSCE.
JSE? To ita kuka yi kenan yanzu.
Eh.
Da kun koma SS1 za ku shiga.
Eh.
To masha Allah, irin ku ake so masu zuciya, wanda kaga a burinsa yanzu ya zama Air Force, ɓangaren soja. To me ya kai ka ga wannan ra'ayi, kai ka ji kana son wannan soja? Wani ne ya saka maka wannan ra'ayin ko kuma a ra'ayin kanka ne?
A ra'ayina ne, saboda na ga ana zuwa a ceci mutane daga wannan 'yan ta'addan su Boko Haram da kidnappers Eh.
da ake fama da su. Sai ka ji abin a zuciyarka, kai ma ya kamata a ce ka shiga cikin abin nan ɗin.
Ina so in taimaki al'umma. Eh.
To masha Allah. To ɓangaren karatu akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta ko ta matsala? Ɓangaren Islamiyya ka wani abu da ya ɗan ɓata maka wanda ba ka manta da shi ba? Ɓangaren boko da Islamiyya ɗin, ka ba mu ko da misali ɗaiɗai ne kowanne.
Islamiyya.
Na.
Akwai wata matsala ɗaya dai da take damuna.
Na.
Islamiyya.
A take damu ka ko ta dame ka?
Ta dame ni.
Na.
A wurin haɗa baki haka.
Na.
Ban ƙware a haɗa baki sosai ba.
Amma dai ka iya.
Eh, na iya, saboda makarantar nan ita ce ta hana ni zuwa Islamiyya, can nake yini, kuma can sau biyu ake a sati Islamiyya.
Ok, kuna Islamiyya a can kenan makaranta boarding?
Eh, Asabar da Lahadi ba.
Na'am, masha Allah. To kaga ashe wannan shine kake so yanzu ka kware a kansa, duk da naga ka iya bakin.
Eh.
Abin naka ya fara kyau, to amma jajircewa yau da kullum kaga za ka yi wannan. Shine wannan ɓangaren Islamiyya?
Eh.
Ɓangaren boko kuma fa?
Ɓangaren boko abu ɗaya ne ma.
Na.
Wannan maths ake kuma mathematics. Shi kowa ma na san yana da matsalar da shi.
Shine damuwarka?
Eh.
Menene damuwarka da shi to?
To A lissafan ne.
Rashin gane shi? Eh, lissafe lissafe a ce wannan za ka yi formula kaza, formula kaza ko? To ai za a iya insha Allah.
Eh.
Eh, to masha Allah. Akwai tambaya da muke a ɓangaren abin da yake faranta maka rai a rayuwarka. Za ka ji idan aka yi maka wani abu a ce wannan kai shine yake faranta maka rai a rayuwarka. Menene shi?
Uwata ta samu albarka.
To, da ya ce maka Allah ya maka albarka. Wannan yana faranta maka. Masha Allah. To abin da yake kuma bakanta maka rai kuma a ce gashi wannan abin ka tsana a rayuwarka ba ka san shi.
Kamar in ga mutum na zagin wani, ko in ga ana ha'incin wani, ana munafuncin wani, ban san.
Duk waɗannan abubuwa ba ka san su. To masha Allah. To sai ɓangaren mukan tambayi abinci. A abincin da ya fi favorite a wannan food ɗinka ko? Abin da ka fi so na abinci wanda ya fi burge ka, wanda aka baka lalle an burge ka, duk wanda ya kawo maka wannan abincin yanzu ya ma'ana za ka yi farin ciki, za ka ga ya burge ka. Wanne ne?
Ka kawo min tuwo da miyar taushe.
Wane irin tuwo to? Tuwon dawa ko Tuwon masara miyar taushe?
Tuwon masara.
Ah, masha Allah, masha Allah. To kai ɗan ɓangaren gargajiya ka fi so kenan. To yana burge ka. Tuwon kawai da miyar taushe ba nama? Eh?
A bar shi kawai haka zai yi.
A bar shi haka? To masha Allah. To ga ka Ansar Da'awatus Sunna a daidai wannan rana wanda na san kayi farin ciki ko da kasancewa ka a wannan tasha mai albarka. Gashi yanzu ana ganin ka ma duniya za a haska ka a duniya, ko ina za a ganka. To wani farin ciki ka ji a wannan kasancewa ka ga mu ga ka a wannan tasha ta mu ta Ansar Da'awatus Sunna?
Na ji farin ciki da ina kan wata tasha ana nuna ni a duniya haka. Ina faɗar rayuwata da abubuwa tun da na faro daga ɗan jariri har da Allah ya kawo ni yanzu.
To masha Allah. To wanda fata za ka yi wa 'yan uwa kuma matasa wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci su ma?
Fatan da zan musu, su nemi sana'a yi, su daina zaman banza a gida. Saboda an ce mai zaman banza yana kashe wando.
Eh, an ce da wannan ko? Ka a ce zaman kashe wando ko? Eh, shine a zauna kawai ramdon ba ne, ba aiki, ba karatu, ba sana'a ko da sauransu. To wanda sako zaka ba wannan tasha ta Ansar Da'awatus Sunna?
Saƙon da zan bata, ta ci gaba da nemo matasa da yara irina, ana tambayar ta, ana haska ta, ana haska mutane a duniya.
Na. Domin a ga ra'ayinsu da kuma abin nan ɗinsu ko? To al'ada wannan tasha mai albarka, tunda Allah ya kawo ka, muna ba da takarda ta girmamawa ga wanda ya zo. Duk wanda suka zo mun ba su takarda, kusan mutum kusan 50 za a ce ko sama da haka, ta award kenan ko a turance. To a yanzu kai ma za mu girmama ka a wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci, sai a tafi da wannan takarda kuma gida.
Na gode, Allah saka.
Masha Allah, to ga takardar. To masha Allah. Takardar ga ta da ɗauke da tambarin wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna ko da kuma abubuwa da sauransu. Sai a tafi.
Ina godiya ga wannan tashar da kuma kowa da kowa, da kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa makomar mu gidan aljanna.
Amin. To wanne ne saƙonka na ƙarshe wanda za mu sallama da kai a wannan tasha mai albarka?
Saƙona na ƙarshe dai shi kamar wannan tasha mai albarka da take ba da award haka da yara. Ina so ta ci gaba da irin jajircewar da take, tana ƙoƙari, tana haska mutane, kuma Allah ya mata albarka.
Masha Allah, muna godiya da fatan za ku koma gida lafiya. Barakallahu fik. Allah ya kai mai da kai gida lafiya. To ma To, a ga ɗayan shi ma ya shigo, kamar yadda dama wanda suka kawo mana ziyara yau ba mutum ɗaya ba ne, to shi ma Allah ya kawo shi a daidai wannan lokaci bayan mun gama da ɗayan shi ma ya shigo. Malam Sunusi, ga ka a wannan tasha mai albarka, zan so ka yi wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna maka fatan alkhairi da fata a zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya ayyuka, da fatan kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, kamar yadda al'ada ta kasance ta wannan tasha, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye tsundum, zan so ka gabatar mana da sunanka da shekarunka da unguwarku da inda aka haife ka da sauransu, tarihin dai rayuwarka a taƙaice. Na.
Sunana Sunusi Umar.
Na.
An haife ni a Rijiyar Zaki Layin Service.
Na.
2007.
Na.
Shekara 15.
Na, shine shekara 15 kenan ko?
Eh.
To, masha Allah. To ɓangaren karatu kuma fa an yi na ɓangaren boko?
An yi karatun boko.
A wace makaranta, wani mataki aka tsaya? An yi wanne da wanne?
An yi daga nursery, an yi firamare, an tafi sakandare.
Na. A yanzu a sakandare kake?
Eh.
Aji nawa?
JS2, zan shiga JS3.
Wannan tam ɗin ya ƙare kenan?
Eh.
To, masha Allah. To, ɓangaren islamiyya fa an yi?
Eh, islamiyya an yi.
Tama. Ko za ka tuna sunan islamiyya taku?
Sunanta Asim.
Asimul Kufi?
Eh.
To, masha Allah, ina take?
A nan ƙasa.
To, masha Allah, masha Allah. To, Malam Sunusi, ga ka a wannan tasha ta Ansaru Da'awatus Sunna a daidai wannan lokaci, wanda dama an ce wannan tasha ta matasa ce, kuma duk wanda kaga ya zo zaɓin Allah ne, zaɓo shi akai ko? Abin sai ya zo kanka, kamar kujera asibiti ce ko? Idan wannan ya tashi sai wannan ya zo, kafin ka zo wasu da yawa sun zo sun tafi. To kaga haka abin yake zuwa daki daki daki. To a tambayar da zan maka anan shine, abinda yake faranta maka rai a rayuwa, wanda aka ce gashi wannan aka yi maka zai burge ka, zai faranta maka a rayuwa, wannan abu ne?
Dai abin da yake faranta min rai.
Na.
Yau a ce gani an ce je ka kaza, a aike ni in tafi.
Na.
Wannan yana faranta min rai.
Iyaye kenan?
Eh.
Sai aike ka ka ji daɗi?
Eh.
Ba ka ƙiuya irin ta yara, babanka ya kira ka ko mahaifiyarka ta kira ka ce kai, kai ta zumbure zumbure?
Bana.
Ba ka yin wannan ko?
Eh.
To masha Allah, to kaga shi kuma wani wai aike wai yake so in aka aike shi, kaga wannan abu ne mai kyau. To abin da yake bakanta maka dai kuma a rayuwa fa, wanda baka san shi?
Abin da yake baƙanta min rai.
Na.
Musamman in ga ana cin zalin wani na ƙasa da ni.
Eh, kamar wani yana cin zalin wani kenan.
Eh, ko yaro.
To shi ne abin da baka so.
Eh.
To masha Allah, to ɓangaren kuma a abokin rayuwa kuma fa, ma'ana abinci kenan. Abin da ka fi so a abinci wanda ya fi burge ka, yanzu in na baka shi za ka san cewa lalle na girmama ka kuma na maka abin da kake so.
A ni gaskiya na fi son ɗan wake.
To, ɗan waken me kuma?
Ɗan waken fulawa.
To.
Ya ji mai.
To, Manja ko fari?
Da yaji. Manja.
Kai, lalle. Lalle ɗan wake. To shi ne abin da ka fi so a rayuwa na ɓangaren abinci?
Shi ne abin da
Shi kenan ba wani?
Eh, sai shinkafa da miya.
Shinkafa da miya zalla?
Eh.
To masha Allah, masha Allah. To ga ka Ansar da wata suna matasa suna kallon ka kai tsaye da ma duniya gaba ɗaya suna kallon ka a wannan lokaci. Wanne shawara za ka ba matasa?
Shawarar da zan ba su, su nemi sana'a yi da daina zaman banza a unguwa.
Na.
Kuma su tafi karatu su nemo wa kansu ilimin Arabiya.
To masha Allah, masha Allah. To wannan tasha kuma fa Ansar da wata suna, wani farin ciki kai har aka ma'ana ka kasance ga ka ɗaya daga cikin wanda ake tattaunawa da kai a wannan lokaci, wani farin ciki kai?
Farin cikin da na yi shine tunda ni ma na ga na shigo, ya kamata wa'yansu ma su zo. Kuma na yi farin ciki ga na ana haska ni a Ansaru Ansaru Da'awatu Sunna.
Da'awatu Sunna ko? Na, masha Allah. To wannan saƙo za ka ba ita wannan tasha ɗin da kuma sauran al'umma masu kallon mu a wannan lokaci?
Ita wannan tasha zan ba ta saƙo game da ta ci gaba da wannan aikin.
Na. Na.
Tana kirawo yara da matasa suna yin wannan tambayar. Saboda tambayar nan tana da mugun, tana da kyau a dinga tambayar mutum.
Ana musu wannan tambayoyin ko? To masha Allah. To kamar yadda al'adar tashar take, in ka zo kai ma za mu girmama ka da takarda ta girmama ma, to a wacce ake kiranta award da turanci kenan ko? To sai mu baka ita yanzu, za a tafi da ita insha Allah. Takardar girmamawa kenan. Ga tana.
Ga ta nan, sai a tafi da ita gida kuma domin girma. Gashi nan komai da komai, Tambarin tashar tamu da kuma sauran bayanuka insha Allah, ko da suna da kwanan wata insha Allah, domin dai girmamawa da aka yi. To wannan shine a taƙaice. A sai sako na ƙarshe za ka yi wa masu kallon mu a sallama irin ta addinin musulunci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masha Allah, shi ma ga ɗaya bakon ya shigo na uku a daidai wannan lokaci a wannan rana mai albarka a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. Malam Sadiq Umar, zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa daidai wannan lokaci. Ga ka a Ansaru Da'awatus Sunna. Zan so a taƙaice ka ba mu tarihin rayuwarka, ɓangaren inda aka haife ka da shekarunka da kuma unguwarku da karatu dai da sauransu a taƙaice.
Dai an haife ni a nan Kano, Rijiyar Zaki, layin Sabis. Shekaru na 12, 2010 kenan.
Na. Shi ne kama shekara 12?
Eh, 2010.
Na. Ɓangaren karatun boko fa an yi?
An yi tun daga nursery zuwa aji uku.
Na me kenan?
Na firamare.
Ok, a aji uku kake yanzu na firamare?
Eh.
To, firamare 3 kenan.
Eh.
To, masha Allah. A to ɓangaren islamiyya kuma fa?
Islamiyya nan kuma ana aji uku nan ma.
Aji uku.
Eh, daga biyu sai muka shiga uku.
Ita ma a nan unguwa take?
A nan ƙasa.
Eh, ita makarantar taku.
Eh.
To, masha Allah, na san ɗaliban makarantar taku da yawa. Yawanci yana da kyau gurin ga faɗan sunan makarantar taku, ko dai ka a ce ana muku talla, to amma domin dai ɗaliban makarantar su ji ku, wanda ire-iren ku a ce wannan ɗalibin makaranta ne. Akwai makarantar da muka hira da wani yaro a nan, nan wata makaranta nan, Ma'adi Salam. To da ya zo aka hira da shi, malaman nasa sun gani hirar da muka yi, kuma sun ya burge su. Har suka je suka ba shi kyauta ma a makaranta, aka tara ɗalibai aka girmama shi cewa ga wani yaro ɗalibinmu har ya zo wata tasha an yi hira da shi, wannan abun alfahari ne, suka ba shi wasu kyaututtuka masu yawa. To shi yasa kaga idan ka zo za ka iya faɗan makarantar ku domin ɗaliban da malaman kuma su gani, shi ɗalibinmu ne, muna alfahari, gashi an gayyace shi saboda cancantarsa ya zo an tattauna da shi. Ka gane ko? To wannan shine. Sannan tambayar da za mu yi maka a daidai wannan lokaci, to ya sunan makarantar taku?
Madarasatul Miftahul Khair.
Ok, Miftahul Khair. To masha Allah. To Allah ya ba mu alkhairin ku.
Dan Kanzo.
To dan Kanzo ake ce mata, zai ka faɗi wannan ɗin.
A sake kenan ba.
To Miftahul Khair, mabudin alkhairai kenan ko mabudin alkhairi ko? To masha Allah. A ɓangaren abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda aka yi maka a rayuwa zaka ji cewa wannan an faranta ma, an burge ka, menene shi?
Ga iyayena suna farin ciki, yan gidanmu dai kowa dai da kowa yana farin ciki, ni ma yana sa ni farin ciki kuma ina jin daɗi.
To masha Allah, shi ne wannan yake burge ka. To wannan babban al'amari ne. To ɓangaren abin da yake bakanta maka rai, yake kuntata maka, ma'ana wanda baka so, ka tsana.
Kamar yanzu a ce ga mutum ya shiga wata matsalar baya jin daɗi, yana neman sadaka haka ba a bashi.
Ya shiga kuncin rayuwa.
Ya shiga kuncin rayuwa.
Yana buƙatar taimakon al'umma kuma bai samu ba. To masha Allah. To masha Allah. To ɓangaren abin da ka fi so na abinci kuma fa, wanda in aka ce yanzu an baka shi an burge ka.
Ina son gurasa da miya ko bandashi.
To.
Sannan in ka bani su ina jin daɗi.
Shi ne.
Ko balle ai mun a gida. A gidanmu ina jin daɗi nan ma.
Ka tafi da ita makaranta ko ka ci a gida?
In ci a gida, in tafi da ita makaranta.
To wanda yana burge ka.
Eh, yana burge ni.
To masha Allah. To kai wannan za mu kai ka can ɓangaren gabas gabas kenan ko ɓangaren Laraba Laraba ko? Tunda ka fi son gurasa ko? To masha Allah, ga ka a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka Ansar Da'awatus Sunna, a matasa suna kallon mu, wanda shawara za ka ba su?
Zan ba su shawara su daina zaman banza, a daina zama ana biye wa 'yan shaye-shaye, ana shaye-shaye, ana shan ƙwaya, a je a samu sana'a yi, a don a ciyar da ciki, a ciyar da iyalai, a daina zaman banza.
To masha Allah, masha Allah, wannan shawara ce mai kyau. To ita kuma tashar ta Ansar Da'awatus Sunna, wannan sako za ka ba ta?
Ina ba ta saƙon Ta ci gaba da wannan abun, ta ci gaba da jajirtawa, tana gayyato samari, yara kalan mu, yan samari samari, tana musu don su bayyana.
To, masha Allah. To yanzu iyayenka idan suka ganka za su yi farin ciki. Ga su ana tattauna da ɗansu. Wanda saƙo za ka ba wa iyayenka da kuma malamanka? Iyayenka.
Zan ba su saƙon su dinga yi wa yaran su tarbiyya, su sa su a makarantar boko da islamiyya, su ba su ilimi mai amfani.
To, masha Allah. To kai ma kamar yadda wannan al'adar tasha ta kasance ta Ansar Da'awatus Sunna, za mu girmama ka da wannan takarda ta award, wanda idan mutum ya zo mukan bashi domin a tafi da ita a nuna iyaye kuma ko domin cewa ga shi ɗanmu ya zo Ansar Da'awatus Sunna kuma an girmama shi. Wannan abun alfahari ne, ko ina za ka iya ɗaukar takardar a je a mata lamination a kafe ta a ɗaki ko a cewa ga lokaci rana da kaza lokaci kaza ɗanmu ya je an hira da shi a tasha mai albarka maɗaukakiya ko fasha wata ce mai ta zamani mai ɗaukaka. To wannan abun alfahari ne, ga takardar. To masha Allah. Sai a tafi da ita insha Allah. Allah, bayan mun tattauna da waɗannan matasa zakakurai guda uku a wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci, na ga ya dace akwai saƙon da nake so in bamu gaba ɗaya al'umman musulmai a daidai wannan lokaci. A wannan tattauna da aka na ji daɗinta, musamman yadda na ga waɗannan matasa sun burge ni da ƙarfin gwiwarsu, ba sa tsoro, duk abin da aka tambaye su suna faɗa kuma da karsashi, suna farin cikin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka ta zamani ta Ansar Da'awatus Sunna. A saƙon da nake so in ba al'umman musulmai gaba ɗaya shine ga goman Zulhajji mai shiga, goman farko na watan Zulhajji, har mun ci yau kwana 2, kaga kwana nawa ya rage? Saura kwana 8 kenan ko 7 zuwa in 8 ne shine zai kai ka har ranar sallah din, wanda kuma kwanaki ne masu albarka sun fara tafiya. Saboda haka idan baka yi abu ne ba sai ka ji an ce yau 5 ko 7 ka baka aikin alkhairi, kana tafa gwamniyarka, kana ta yawace yawacenka. Don haka wanda bai fara azumi bai fara, wanda bai yi azumi bai yi, kwanakin sun rage masa. Kana da kwana nawa? Guda 7 a gabanka wanda za ka yi daga yau kenan har zuwa ranar Arfa, ko kwana 6 ko 7 kana da su a taƙaice wanda za ka ci gaba da yin azumi idan baka yi ba kenan. Ka yi ƙoƙari ka azumce su duka in baka fara ba, in ka fara kuma ka yi ƙoƙari ka yi su duka. Idan babu hali a bisa larura, to sai ka azumci na wannan rana ta 9, ma'ana ranar Arfa kenan, idan babu halin azumin sauran wannan kwanakin da suka wuce. Domin manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekara 2 wacce ta wuce da wacce ake ciki. To kai me kake nema yanzu? Yanzu a ce zunubin shekara 2 an yaye maka shi, an goge maka shi, me zai hana kai inda ranka da lafiyarka baka da tunanin zaka kai shekara mai zuwa in Allah ya kai? Wala Allah daga yau zaka ji an ce an jima ma marabu da kai da yanzu, da an ce babu wani ya mutu, ba tunanin cewa zaka kai wata shekara. To irin waɗannan abubuwa ribata su ake yi. Sannan bayan azumi ana yawaita ayyukan alkhairi na daga karatun Qur'ani, salatin annabi, istighfari, hailala, sadaka, taimako, ziyara, zumunci da sauransu. Duk aikin alkhairi ne, al'amalu salih ne. Mu taimaka, mutane suna cikin buƙata da taimako. Ga lokaci ya zo na samun aljanna. Kana da hali ka sai raguna guda 100 da shanu guda 100 da raƙuma guda 100 ka raba maƙotanka mabukata tun da lokacin layya ne. Wani bai da hali shekara da shekaru baya layya, amma kai kuma kana da halin saboda ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi akwai lokacin da ya yanka raƙumi guda 100, ya dinga yankawa, ya dinga yankawa, ya dinga yankawa, sai da na Ali ya zo ya ƙarasa. Me saboda me? A rabawa al'umma. Saboda haka masu kuɗin mu su taso su fito, ga kwanaki ya zo, kana da hali da zaka faranta ƴan uwanka. Guda 100 kake da hali, guda 1000 kake da hali, su yi ka rarraba al'ummar da suke kewayanka, su ma su yi layya. Idan kuma yanka za a yi, ban an yanka a yayyanka da auki a mimmiƙa maƙota, ba wai ka shiga cikin gida ka zuge a wannan gate ɗinka sai dai a ga jini yana kwararowa, yana ta kwararowa, jini yana kwararowa. Ba ma ka fito waje ma an gani ba mai ka yanka. Idan yamma ta yi a cikin ƙanshi ya kaure unguwa, maƙotanka Allah sarki, Ba komai, yara suna ta kuka, suna ta kwaɗayi, ba a yi musu layya ba. To ka share wa 'yan uwanka hawaye, ka yi ƙoƙari ka sa musu farin ciki. Duk wanda ya sanya wa ɗan uwansa farin ciki, Allah zai faranta masa a rayuwa. Rana ɗaya, lokaci ɗaya a ce yanzu dalilin ka wane ya samu farin ciki, to Allah zai faranta ma a ranar lahira lokacin da ake cikin kunci da tsanani da buƙata. To sai raguna ka raba, kaya ne da za ka raba wanda suke masu kyau, wanda ba su ji jiki ba, ka raba makota su sa ranar idi su tafi idi da shi. Abinci ne da za ka ba mutane a wannan kwanakin, domin an ce alamu da salifa, aiki na gari. Ka siyi shinkafa buhuhuna ka raba mutane, gero buhunhuna, dawa buhunhuna, sukari buhunhuna, a ta raba. Ba wai sai iya Ramadan ba. Malamai sun ce goman nan na wannan Zulhajji da goman ƙarshe na watan Ramadan, aiki a cikin wannan goman fa ya fi fa aiki a cikin goman ƙarshe na Ramadan. Ya kamata mutane su gane aikin da za ka yi na alkhairi in dai daga safe ne har zuwa magariba bai kai ka yi aikin da za ka yi a goman ƙarshe na Ramadan na safen wannan daga safe zuwa magariba na wannan rana ba. Su Ramadan wannan dararen ne masu albarka daga magariba zuwa asuba, su ne suka fi wannan goma. Amma sadakar da za ka yi a wannan goman farko na Zulhaji ta fi ta Ramadan fa. Taimakon da za ka yi a wannan goman ƙarshe ya fi a wannan goman farko na wannan Zulhajji ya fi ka yi a Ramadan, domin ana lullun kaladan ne a ci gaba da aikin alkhairi, a yi ta ayyukan alkhairi. Sannan kuma ranar Arfa a yi addu'o'i. Maza Allah yake cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. A yi ta addu'a, a yi wa kai addu'a, a yi wa iyalai addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa iyali addu'a da sauransu. A yi ta addu'a, sannan kuma addu'a ce karɓaɓɓiya wannan rana. A yi ta yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin ya fi kowanne tafiya a ranar Arfa, a yawaita shi. Sannan kuma akwai kabarbari da aka shar'anta tun daga ranar sallah. Za a yi ta kabarbari bayan sallah farilla. In azahar ta yi aka idar, sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala nabi Muhammad, da makamancin wannan. Aitai aitai kafa uku, bayan azahar kai, bayan la'asar kai, bayan magariba kai, bayan isha kai, bayan asuba kai, har zuwa mai 13 ga wata, 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah. Za a yi tai a dinga tuna mutane a masallaci, a dinga tuna mutane a unguwanni, a masallatai, a yi a sifika. Limamin da yake ya ja sallah ya batta a jikinsa sifika ya yi, domin na cikin masallacin su ji, da mata da suke a gida a tuna musu, domin mutane mantawa suke. Amma irin wannan ɗin sai ka ga ya sa mutane suna yi. Sha'air Islam ne, alama ce ta addinin musulunci, kada mu gaza ai tai. Shi yasa aka ce ayyamu tashrik yawma aklin wa shurbin wa zikrillah ta'ala. Ayyamu tashrik, 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, ranar ci ce, ranar sha ce, ranar ambatan Allah ce. Ba a azumi a wannan kwanakin, haramu ne kai azumi. Ga wanda yake zaune a gida ba a azumi, sai ka bari sai dai daga 14 zuwa sama ake azumi. Amma wannan ranaku an ce kawai kai ta cin nama da abinci da ziyara da shan abin sha, ko a yi ta shan lemuka ko da abinci da sauransu. Sannan kuma za a iya layya a wannan kwanakin, ranar sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, da safe zuwa bayan la'asar kafin magariba. Magariba na yi an kulla layya, in ba kai ba sai kuma wata shekara idan Allah ya kai mu. To wannan su ne kwanakin da ake yin layya. Sannan kuma ranar sallah a yi ƙoƙari a tafi idi, a fita kowa, yara su fita, manya su fita, mata su fita, jinsin kowa ya fita, a tafi a je a yi sallar idi, a yi addu'a, a yi kabarbari, a dawo a yi ta zumunci da ziyara. Sannan in an yi layya, sannan kuma a taimaka wanda ba su yi ba da sauran al'umma, a agaza musu, a taimaka musu. Wannan shine a taƙaice, lokaci na tafiya. Saƙona na ƙarshe, ka yi ƙoƙari, gashi yau da ya ta wuce kuma sai dai gobe 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata, 6, 7, 8, 9, shikenan 10 na yi kuma an baka a baya. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan lokaci. Da yawa a wannan watan, shekaran jiya jiya mun binne wasu sun mutu, wani a wannan shekara ya mutu, wani yau ma ya mutu, jiya wani ya mutu, shikenan.
To kai ma kana tunanin zaka kai wata shekara iwar haka? Babu tabbas. To kai ƙoƙari ka ribaci waɗannan alkhairi. Wanda ba sa aikin alkhairi a ci gaba da yi, ma wanda ba sa karatu a ta karatu, wanda ba sa bin iyayensu su gyara tsakaninsu da iyayensu, su je su nemi gafara iyayensu tun kan lokaci ya ƙure musu. Akwai wanda na sani yanzu mahaifinsa ya yi fushi da shi, mahaifiyarsa wani ta yi fushi da shi, sun bar duniya, bai je ya nemi gafararsu ba. To kada ka saki ka ɓata da iyayenka. Idan ka ɓata da su yanzu, kai ƙoƙari a daidai wannan lokacin ka ba su haƙuri su yafe maka. Idan ka tafi kafin safiya za su iya mutuwa, ko kai ka mutu, ka yi asara duniya da lahira. To saboda haka ka gyara tsakaninka da iyayenka. In kana da saɓani yanzu da su, garzaya yanzu nan da kake jin wannan saƙo, je ka nemi gafara iyayenka. Kana ka saba da wani ɗan uwanka musulmi, kuna gaba, garzaya ka gyara wannan gabar da kuke, ku daina, ku gyara. Baka sallah akan lokaci, baka yin salloli biyar ɗin nan, daina, gyara daga yanzu, ka dinga yi, ka dinga yi, ka dinga zuwa azahar, la'asar, magarba, isha cikin jam'i. Daga yau ka ɗau azama har zuwa ƙarshen rayuwarka ka dinga yi. Baka zuwa makaranta karatun Qur'ani, baka iya ba, baka iya baki ba, baka iya karatun Alqur'ani ba, da ayyuka wanda zaka karanta Qur'ani a ce da hadisi da Qur'ani baka yi, baka iya ba. To koma daga yau ka koma makaranta, je ka ebo littafanka, ka durƙusa gaban malaminka ka ce, to ya malam, a yi min afuwa, na dawo insha Allah, na sa zuciyata kuma daga yau ba fashi har sauka har hadda insha Allah za a yi ta karatun addini. Baka sana'a, tashi karkaɗe rigarka ka je ka nemi sana'a domin rufawa kanka asiri. Zaman banza ba shi ba ne, domin zaman banza shi yake sa tunanin banza. Idan baka sana'a sai kai ta tunane tunane, bari in dan shiga, ko in shiga kidnapping ne, ko in shiga cikin masu sata ne, ko in shiga cikin masu kwacen waya ne. Saboda me? Baka yin komai. Amma da kana da sana'a, kullum da safe zaka shirya ka tafi sana'a, ka ba za ka dawo ba sai yamma ko rana. To duk wani abu ya ɗauki ma hankali, za ka ɗan samu 'yan kwabonka a aljihu gasa, ba ruwanka da wani sata ko wata mummunar tunani da sauransu. Saƙona na ƙarshe, wannan matasa da muke tattauna da su, kaga dai burace-buracen su masu kyau ne, shi yasa muke gayyato su ku ji daga bakin su, wanda suna da manufa mai kyau, suna da buri mai kyau dukkaninsu. Saboda haka muna gayyato su ku ji wannan ra'ayoyin nasu, da kuma wanda ya dace. Akwai wanda ya ce a irin wannan hirar tamu ya ji wani abu wanda ya aiki da shi, ya ɗabbaka shi a rayuwarsa, dalilin gayyato wani matashi irinsa, ya ji yake aiki da abin da ya kai. Daga ƙarshe kuma matasa masu zuwa na gaba su ma muna nan muna maraba da su, ga wanda za su zo sai kun ji mu tare da su insha Allah. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Allah ka datar da mu, Allah ka karɓi ibadunmu na wannan kwanaki masu albarka. Allah Ubangiji ka taimake mu, wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Mu kuma da muka rage, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka yaye mana kuncin rayuwa da musiba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.